Osama bin Laden mutum ne da ya yi fafutuka wajen kafa addinin Musulunci a faɗin duniya, wanda kuma hakan ya sa Musulmai ke girmama shi kawo yanzu bayan baya raye. Kuma ya jagoranci ƙungiyar Al-Ƙa'ida wajen kai hare-hare kan ƙasashen Turawan Yamma, musamman harin da suka kai wa ƙasar Amurka a birnin New York a watan Satumbar 2001, wanda ake kira harin 9/11 attack, inda harin ya sanadiyar hallaka dubban mutane a birnin na New York, wanda hakan ya sa alaƙa ta ƙara tsami tsakanin ƙasar Amurka da Osama bin Laden. Osama bin Laden dai an haife shi ne a birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiyya a shekarar 1957, sannan ya yi karatu a Jami'ar Sarki Abdulaziz da ke Riyadh ta ƙasar Saudiyyan. Bayan ƙasar Saudiya ta yi mamaya a ƙasar Afghanistan a shekarar 1979 ne Osama bin Laden ya fara ganawa da shugabannin gwagwarmaya a yaƙin na Afghanistan, da kuma haɗa musu kuɗi domin ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen yaƙar tarayyar Soviet. A shekarar 1984 ya fi karkatar da akalar ayyukansa ne akan Afghanistan ɗin da kuma ƙasar Pakistan, inda ya haɗa kai da shugaban masu fafutukar kafa addinin Musulunci na wannan lokaci, wato Azam. Haka ta ba su damar horar da dubban matasa domin mayar da su dakaru, yayin da suka ƙirƙiri ƙungiyar Al-Ƙa'ida a shekarar 1988. A shekarar 1991 ne Osama bin Laden ya bar ƙasar Saudiyya ya koma ƙasar Sudan, inda daga nan ne ya fara tsara yadda za su kori Turawa daga ƙasashen Musulunci, kama daga kan ƙasashen baƙaƙen fata har zuwa ƙasashen Larabawa. A shekarar 1994 ne ƙasar Saudiyya ta ƙwace izinin Osama bin Laden na zama ɗan ƙasarta, sannan ta ƙwace duk wasu kadarori da ya mallaka a ƙasar. Sakamakon matsin lamba da Osama bin Laden ke fuskanta da kuma gudun jawo yaƙin da zai sanadiyar tarwatsa ƙasar ta Sudan, gwamnatin Sudan ta yanke shawarar korar Osama bin Laden a shekarar 1996, inda ya koma ƙasar Afghanistan, wanda kuma ya samu karɓuwa da kariya daga mayaƙan Taliban, wanda su ne ke mulkin ƙasar a wannan lokaci. Bayan ɓarnar da Bin Laden ya yi wa Amurkawa ne shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci, George Bush, ya saka maƙudan kuɗaɗe kimanin dala miliyan 25 a matsayin lada ga duk wanda ya kawo Osama bin Laden a mace ko kuma a raye. Haka Turawa suka bazama neman Osama bin Laden, yayin da daga ƙarshe jami'an leƙen asirin ƙasar Amurka suka gano shi a ƙasar Pakistan, a wani birni da ake kira Abbottabad. A ranar 2 ga watan Mayu na shekarar 2011, shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci, wato Barack Obama, ya ba da umarni wata tawaga ta sojojin ruwa, inda suka kai hari gurin da Osama bin Laden ɗin yake, yayin da suka samu nasarar hallaka Osama bin Laden ɗin da duk sauran mutanen da ke cikin gidan. Idan wannan ne zuwanka na farko, idan a YouTube kake kallon mu, ka danna mana subscribe. Idan kuma a TikTok ne ko kuma Facebook, za ka iya danna mana following domin samun ƙarin wasu daga cikin labaran da muke kawo maku. MSP Potiskum, kada ku manta.